Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Kafin Safiya kashi na huɗu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda Balarabe ya ce a fusace, wai tana so ne in tashi in ɗauki mota zan kai ta tasha za ta yi tafiya. Ka ji masifa fa, ta sa hannu ta tashe ni mana ko ta kwaɗa mani kira, duk ta fi ƙarfinta yi mini haka, sai dai ta zo ta kwarara mini ruwa saboda tana ganin ban isa ba. Abdul ya girgiza kai kamar abin ya dame shi, ya ce gaskiya abin da Asabe take yi maka ba ta kyautawa Balarabe. Jin haka sai ya sake hayewa da wani fushin. Ai ban faɗi maka sauran abin da ta yi mini ba Abdul. Mun fito kenan zan buɗe mota in tayar a lokacin da zan kai ta tashar. Sai matar nan ta tsayar ta kayar da baki ta ce tana son kuɗi in ba ta 10,000. Na ce da ita ba nan da su, ta yi haƙuri. Kawai sai ganin ta na ta taso mana ta shaƙe ni tana kwaɗa mana zagi da baƙaƙen maganganu, wai idan ba zan ba ta kuɗin ba sai dai in a nan take in sake ta. Abdul ya tambaye shi, to kai kuma sai ka ce mata me? Dole ne na shiga gida na ɗauko mata 6,000, dama kuma su kenan gare ni, na ajiye su ne zan sayi buhun siminti huɗu wanda zan gyara ƙofar gidana da ya yi ramuka, dole suna shiga na ɗauko mata. A haka ma da ƙyar ta haƙura ta amshi 6,000. Ita a lallai sai na cika so mata sun kai 10,000 yadda take so. Abdul ya ce da shi, gaskiya kana cikin matsala Balarabe, yanzu gani gani na ɗin nan da kai. Balarabe ya sake cewa, daga tashar mota nake, na je kai ta wai za ta je suna ne, yar uwarta ta haihu, hi ɗin ma ban sani ba, bata faɗa mana ba sai da safen nan da za ta je. Haka take mini kullum, sai dai in ga ta shirya ta yi ficewarta, ban isa kuma in tambaye ta ba, sai ta taso mana da bala'i kamar ita ce ke aure na, sai ka ce ba ni ke aurenta ba. Ya yi tsaki yana sake mayar da numfashinsa. Da Abdul ya dubi idanun Balarabe sai ya ga har akwai alamar hawaye, amma dai bai zubo ba tukunna. Asabe ba ta kyauta ba, gaskiya ba ta kyautawa abin da take yi ma, ba haka ake zama aure ba. Abdul ya ce da shi cikin damuwar fuska, to amma ni da a ce matata ce take yi min wannan fitsarar da tun na yi maganinta, tunda abin nata tsiya ne, sai in biye mata ni ma mu yi tsiyar da hujja. Balarabe ya dube shi, to wai kai Abdul da kake maganar tsiya, wace iriyar tsiya mutum zai nuna wa Asabe ya ci riba a duniyar nan? Kaga dai ita baka isa ka ce zaka hana ta wani abu ba idan ta tambaye ka, domin kuwa wani lokacin har caje ni take yi ta ɗauko kuɗi a cikin aljihuna, ina tsaye ina kallon ta. Na biyu kuma Asabe ba ta bin umarni na ko wata doka, don ka ce kada ta yi wani abu to a lokacin ji take kamar ka ƙara mata ƙaimi ne. Ba ta jin nasiha kuma ba ta da tausayi, ita kanta kawai ta sani. Maganar kuma ka ce za ka yi mata kishiya bai taso ba, domin na faɗi maka akan wannan magana tana iya cewa za ta yanka ni, ko kuma idan kishiyar ta zo ta yanka ta, a zo a yi mugun aiki. Idan kuma cewa na yi ta haɗa kayanta ta koma gidansu, to nan ma na san ba za ta tafi ba. Gidana ne, amma na san cewa ta fi ni iko da shi yanzu, ya zama nata. To yaya zan yi da ita? Duk wanda ke da irin wannan matar Abdul ya zai yi? Dole ne ya yi haƙuri. Abdul ya tattara hankalin shi waje guda ya ce da shi, ba zai yiwu ba ka zuba mata ido ba. Na faɗi maka da kai ta raina, amma idan inda irin mu ta samu ai da tuni ta gane kuskurenta. Balarabe ya mayar da hankalin sosai akan Abdul. Ya za ka yi mata idan kai ne Abdul? Ya buƙata yana sauraron abin da zai faɗa. Abdul ya ce da shi, hanya mafi sauƙi zan bi kawai, sai in koma bariki in tare a can. Idan ta samu labarin na koma neman mata, ai za ta yi saranda, ta san cewar yanzu ba ta ita nake ba. Kai ma ɗin dan ta ga kana son ta kullum kana liƙe da ita ne yasa ta raina ka. Amma hukuma bariki ta riƙa yin kwana 7 bata sanya ka a idanu ba, dole ne ta neme ka ku shirya. Balarabe ya ce, ka koma bariki ka riƙa yin kwana 7 bata ganka ba, dole ne ta neme ku ku shirya. Balarabe ya ce a fusace, kai gaskiya ba zan iya yin haka ba, ba zan iya komawa neman mata a waje ba don kawai matata Tana gallaza mani. Kai kanka ka san wannan ba hali ne, ba halina ba ne. In dai haka ne, na gwammace in yi haƙuri. Idan ba ni da alhakinta, ai Allah na kallon abin da take mini. Na san komai daɗewa idan na yi haƙuri zan ga sakayya. Abdul ya ce da shi cikin damuwa, to ai dama ka ji abin da ya sa ba na son in baka shawara. Kai kenan, kullum sai ka zo da matsala, amma ko an baka shawara ba ɗauka kake yi ba. Wannan ita ce hanyar da za ka bi kawai ka samu sauƙinta. Ka je gidan mai loma, zan haɗa ka da wata yarinya wacce muka yi nema tare shekarun baya, sunanta Sima. Idan ka ce mata ni na turo ka wajenta, babu matsala, za ta amshe ka da hannu biyu, domin kuwa ba za ta taɓa mancewa da ni ba. Balarabe ya shiru yana sauraron abokin nashi. Abdul ya ci gaba da cewa, bari in baka lambar wayarta ka fara kiranta kafin ka je wajenta, domin ta san da zuwanka tukunna. Ya ciro biro a aljihun rigar shi na gaba, ya yagi takarda ya rubuta lambar waya, ya saka wa Balaraba takarda a cikin nasa aljihun, wanda ya ce da shi, kana ɓatawa kanka lokaci ne Abdul, amma na faɗi maka ba zan je ba. Wannan ba halina ba ne, ban taɓa neman wata mace ba, kuma har abada ba zan taɓa yi ba. Ba zan je wajen wata 'yar iska ba. Ka je ka yi shawara tukunna, ba yanzu za ka yanke hukunci ba, ka bari sai ka koma gida, in ji Abdul. Balarabe ya sake hakikan cewa, ni da wa zan yi shawara? Na faɗi maka ba zan je ba. Kai dai tunda ka ɗaukar wa kanka kana yin irin wannan rayuwar, ka je can ka yi kai kaɗai, amma an ce mani kana zuwa gidan mai loma a ɓoye. Ni kan ba zan je ba, ba ruwana da wata Sima, ba na fatan mu san juna da ita har abada. Ba zan taɓa. Baban za ta sa Balarabe ya tsaya bilhaƙi da gaskiya ya tsaya yana wannan musun da bakinsa ba. Ba wai don baya son zuwa ba ne, ya san cewa duk lokacin da ya fara zuwa gidan bariki, dan har Asabe ta samu labari, shi kanshi ya san cewa abin da zai biyo baya ba mai daɗin ji ba ne. Da komawar Balarabe gida, sai ya samu waje ya zauna akan kujera a falo, domin kuwa yana buƙatar natsuwa ya yi tunani sosai a halin yanzu. Lokacin da suke tare da Abdul a wajen aiki, ya dai yi shiru ne kawai, amma magana tana nan a ran shi, tana cizon shi. Baya so ne dai ya bar Abdul ya gane abin da yake damun zuciyar shi, domin kuwa ya tabbatar mashi da cewar ba zai yi aiki da muguwar shawarar shi ba ta zuwa gidan bariki. Kuma tun da ya faɗa haka suka rufe babin hirar, suka fara aikin da suka zo yi. To amma a can cikin zuciyar Balarabe ya san cewa dole ne ya tsaya sake bitar wannan shawarar idan ya dawo gida. Zaman yake da wuya sai ya sake tuno da irin da wulakancin da Asabe take mishi. Tabbas lokaci yayi da ya kamata ya ɗauki mataki akan irin wannan hali nata. Kuma kamar yadda Abdul ya tabbatar mashi, ya ce in dai ya haka dole ne ya samu sauƙinta. Balarabe yana son ya sami sauƙin wannan cin zarafi da Asabe take mashi, domin kuwa ya gaji haka nan. Ya muskuta kaɗan akan kujerar, ya ajiyar zuciya. Ya san cewar da Asabe tana nan da wannan zaman bai yiwu a wurin shi ba, domin kuwa dawowar shi ɗin nan da yanzu ta juye mashi kwandunan masifa ba iyaka. Lalle ya kamata ya wani abu, in dai wannan shawarar za ta biya buƙata, ya kamata ya jarraba yin ta ya gani. Wata zuciyar ta fara raya mashi cewa don tsaye idanu kawai za ka yi ka ɗauki shawarar Abdul, domin kuwa lamarin Asabe ba na zuba idanu ba ne. Balarabe ya san cewar ba za ta dawo ba wannan rana sai washe gari, don haka ko ma zuwan ya yi ba sani za ta yi ba. Idan ya je, in ya ga abin mai yiwuwa ne, sai ya ci gaba da zuwa kullum. Idan kuma ya ga abin ba na yi ba ne, sai ya shafa kan shi lafiya ya watsar da wannan muguwar shawara. Nan da nan kuma sai wata zuciyar ta ce da shi, kada ka ɗauki wannan shawara ta Abdul, domin kuwa kai mutumin kirki ne Balarabe, kowa yana ganin ka da mutunci, bai kamata idan rai ya ɓaci hankali ya gushe ba. Ba mamaki ka ci karo da wani mutum a can wanda ya san ka, idan ya gano ka dole ne ya zo ya baza ka a gari. Ka yi tunani Balarabe, tsalle ɗaya kawai za ka yi ka faɗa rijiya, ka yi dubu baka fito ba. Balarabe ya shiru gami da yin tagumi, don kuwa wannan shawara a bar dubawa ce, tunda kowa yana ganin mutuncin shi a layin nasu. Saboda haka ba ƙaramin abin kunya ba ne a ce an gan shi a gidan matan bariki. Bai kamata ya ɗauki wannan shawara ta Abdul ba. Zuwa can kuma sai zuciyar ɗazu ta sake dawowa ta ce da shi, ai kai dama matsoraci ne, menene don ka je sau ɗaya? Yau ne fa kawai za ka ɗan leƙa sau ɗaya, ba wanda zai ganka. Ka jarraba wannan magana ta Abdul, domin kuwa ita ce mafitar wannan matsala taka. Balarabe ya ji wani abu yana yi mishi ƙaiƙayi a cikin zuciyar shi. Gaskiya ne, sau ɗaya kawai zai je yau, don haka menene na wani jin tsoro tun da dai matar shi Asabe ba ta nan?
Bayan wannan ai ita ma idan ta fita ba a san inda take zuwa ba, saboda haka shi ma zai rama yau, ita ma ta ji inda daɗi abin da take masa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Balarabe ya gama yanke shawarar shi ta zuwa gidan Mai Loma domin ya gana da Sima. Har suka rabu da Abdul bai faɗa mishi zai je ba, to amma yanzu da ya dawo gida ya canza shawara, maganar gaskiya zai samu leƙawa gidan nan in an jima da daddare. Domin kuwa al'amarin Asabe sai an yi mata da gaske, sai ya ɗauki matakin gaggawa ta gani da idanunta tukunna. Dan da na ya laluba aljihunsa ya je takardar da Abdul ya tura mishi wacce ke ɗauke da lambar wayar Sima. Dan da na ya ciro takardar ya yi nazarin ta, ya tashi ya nufi inda kan tarfon ɗin shi yake a can ƙuryar falon akan teburi, ya aje guntuwar takardar akan teburin, ya ɗauki kan tarfon ɗin ya ɗora a kunne, ya shigar da lambobin ya saurara. Bai daɗe da shigar da lambobin ba ya ji ta fara ƙuriri a can ɓangaren. Balarabe ya ɗan ji tsoro ya kama shi, domin kuwa har yanzu zuciyar shi ta ƙi daidaituwa zuwa abu ɗaya. Bai ankara ba sai ya ji an ɗauki wayar. "Hello, wane ne?" Ya ji wata sanyar murya mace ta tambaya. Balarabe ya yi saurin nutsuwa ya gyara muryar shi. "Ni ne," ya ce da ita. "Ni ne Balarabe." "Wane ne Balarabe? Ban gane ka ba," ya sake cewa da ita. "Eh, ba za ki gane ni ba gaskiya, domin kuwa ba mu taɓa haɗuwa ba. Wani abokina ne ya bani lambar wayarki, ina so ne zan zo in an jima." Sassanyar muryar ta sake cewa, "Wane ne baka lambar wayata? Ka tabbatar ni ce wacce kake nema, baka yi kuskuren lamba ba?" Balarabe ya tambaye ta. "Baki bace Sima?" Ta ce da shi, "Ni ce Sima." "Ke ce abokina bani lambar ki, sunan shi Abdul." Ya ji yarinyar ta riƙe numfashinta. "Abdul yana ina? Dama Abdul yana nan?" Balarabe ya ce da ita. "Abdul yana nan, ya ce yana gaishe ki, yana nan lafiya." Yarinyar da ke can ɓangaren ta sake yin ajiyar zuciya. Abdul ya kuwa za a yi ta mance da Abdul a rayuwarta? Wato yanzu ya nuna ya rabu da ita, shi yasa har ya turo abokin shi wajenta. Shi ya yi murabus ya bar bariki kenan. Ta ce da Balarabe, "Shi kenan, sai ka zo an jima. Zan saurare ka idan ka zo gidan Mai Loma, ka ce a nuna maka ɗakina, yana nan a saman bene hawa na ɗaya. Sai ka zo." Ta kashe wayar kafin Balarabe ya sake cewa wani abu. Balarabe ya ajiye kan talfon ɗin a jikin uwar goyonta, ya juyo zai sake zaunawa, ya ji numfashinsa ya yi tsayuwar wucin gadi cak, saura kaɗan ya yanke jiki ya faɗa jikin bango. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.